إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, muna yabo gare shi, wanda ko in ce bisa haɗa mu da ya sake yi don ci gaba da karatuttuka da muke yi a mako-mako, musamman kuma a wannan masallaci na Zarenawa da ke Birnin Kudu a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Asabar 21 ga watan Muharram a shekara ta 1446 a lissafin hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 27 ga watan bakwai a shekara ta 2024. Wannan shine zamanmu na 230 a karatun da muke a wani littafi mai albarka, sharhin littafin Kashf Ash-Shubuhat, Kashf Shubuhat na Malam Muhammad bin Abdul Wahab, sharhinsa kuma na jikansa Salih ibn Abdulaziz ibn Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh. A tsakiyar zance muka tsaya a wancan zama na ƙarshe wanda muka yi ranar 10 ga watan Dulqa'ada a shekara ta 1445, kimanin wata biyu kenan. A cikin abin da Malam Muhammad bin Abdulwahab yake sharhi a kansa dangane da cewa malaman musulunci, musamman kuma malaman fiƙihu, sun yi rubutu a littattafai daban-daban da suke bayanin cewa mutum musulmi mai sallah zai iya faɗin wani abu ko ya aikata wani abu ko ya ƙudurci wani abu wanda zai sa ya zama kafiri, ko kuma ya yi kokonto a kan abin da kokonto a cikinsa yakan jawo kafirci. Wannan ya ambata ne domin mai da raddi ga waɗanda suka karkace a babin tauhidi, waɗanda suke ganin suna da damar da za su yi tawilin duk nassoshi da suka zo akan wajibcin abauta wa Allah shi kaɗai, kuma suna zargin malaman musulunci mabiya suna waɗanda suka ambaci cewa kafirci ne a bauta wa wani wanda ba Allah. Su suna ganin ya halatta, ya za a yi mutum musulmi ne shi, ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana sallah, yana azumi, yana zikiri, sannan a ce kuma zai fita daga musulunci. To cikin waɗannan hujjoji da malam yake kawowa, ba don sha'awar fidda musulmin daga musuluncin ba, a'a, sai don bayanin tabbatar da ko wajibcin tabbatar da haƙƙin Allah Maɗaukaki na abauta masa shi kaɗai. Akwai abubuwa da in mutum ya aikata su ko ya faɗe su yake zama ya fita daga addinin musulunci.
Ya ɗauko farkon zancensa tun daga abin da ya faɗa. Na san duk dai ba ku manta ba, ina kyautata zato cewa hatta waɗanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mushrikai, waɗanda su ne waɗanda manzon Allah Maɗaukaki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farko zuwa gare su daga cikin Qurayshawa a Makka, ba cewa aka yi ba su yarda da Allah ba gaba ɗaya. Sun san Allah, sun yarda da shi, bal ba kawai sani ba, suna bauta masa. Kuma in an tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa da su kansu, sai su ce Allah ne. Ashe kaga wannan sun san Allah, suna zikiri, kai matansu har wankan haila suke yi, suna hajji, suna tsawafi, kuma suna ambatan Allah har da labbaik Allahumma labbaik. To amma ya aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi masu hukuncin cewa su kafirai ne? Dalili shine sun ɗauki haƙƙin Allah sun baiwa su Lata da Uzza da suka sassaƙa mutum-mutumi a kan tsarin halitta irin na waɗancan mutane da suka san su, wato Lata da Uzza, sai suka ɗauki haƙƙin Allah suna ba su. Gashi sun san cewa waɗannan mutane ne, ba mahalicci ba ne, domin an tambaye su wa halicci sama da ƙasa, ya halicce su su kansu, sai su ce me? Allah. Ba za su ce Lata ko Uzza ba. Wannan shine abin da malamai suke nufi da suka ce sun yi imani da rububiyar Allah, domin dama zaman imani da rububiyar Allah shine imani da cewa shine mahalicci, shi ke gudanar da rayuwa, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke ba da arziki da sauransu. To duk kafirai sun yarda da wannan. Amma me yasa aka yi musu hukuncin kafirci? Shine in sun tashi neman waɗannan abubuwan da ba mai yin su sai Allah, sai su roƙi wani wanda ba Allah ba, saboda ganin suna da alaƙa wai da Allah, mutanen kirki ne, salihan bayi ne, waliyai ne. Tunda ko waliyai ne, Allah zai yi domin su, don haka bari a roƙe su sai Allah ya yi. Garin haka sai suka ɓata. Kuma Allah a cikin Alƙur'ani ya hukunci da cewa wannan abun kafirci ne daga gare su, don haka suka zama kafirai, ba wai don ba su yadda da akwai Allah mahalicci ba. Wannan zance ina jin duk kun san shi, mun sha tattauna a kansa. To daga ciki ya shigo kuma zancen yanzu a ce mutum musulmi kuma dan ya faɗi wata kalma ko ya aikata wani aiki, shikenan a ce ya bar addini. To a kansa ne muke wannan tattaunawa. A darasin da ya gabata mun karanta inda ya ce ƙala wala qad qalu kalimatal kufri. To anan ne har yake cewa wa hadha yadullu ala anna al kufra yakunu bil kalimati. Mun karanta wannan ko? Yawwa, wannan yana nuni akan cewa ashe kafirci yakan iya zama da kalma. Kalma ce mutum zai faɗa kuma ta sa ya zama kafiri. Sannan ya ce walam yushtarat huna wala fi ayati listihza'i. Anan wannan ayar ko kuma ayar da ta yi magana akan istihza'i, mana qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, ita ce wannan ayatul istihza. Yawwa, to a ciki ba a sharɗanta yin istihza'in idan mutum ya yi ba zai zama kafiri ba har sai idan a zuciyarsa akwai nufin kafirci. Kun gane wannan zancen? Kun san daga cikin shubuhar da masu shirka da masu son a bar mutane su yi shirka kar a faɗakar da su, daga cikin shubuhar da suke faɗi, suke amfani da ita, suke yaɗawa, za su ce idan mutum ya aikata wani abu wanda yake a surarsa kafirci ne, to idan a zuciyarsa babu nufin kafirci, to bai kafirta ba. Akwai shajin wannan suna faɗi. Za su ce ko da ka ga mutum yana sujjada ga gunki ko ya sujjada ga wani abu, Ko wata rumfa ko wata bishiya ko wata ƙorama ko wani dutse ya sa a gaba sai masa sujjada. Suka ce wai in bai ƙudurci nufin a zuciyarsa, in babu nufin cewa wannan abin da yawa sujjada shine Allah ba, to wai ba komai. Kusa wannan da yawa zancen su kenan, kuma shubuha ce, ko in ce wannan shirme ne, ba shubuha ba ce ma. Yawwa, jahilci ne, babu malamin da ya faɗi wannan zancen, ba ilimi ba ne. Domin kuwa abin da nake nufi musamman misali da bautar gunki, wane ne zai ce je bauta wa gunki? Sai a ce a kai me ya kai ka gunki? Sai ce a wallahi tuntuɓe na yi na tsuguna, ban yi nufin misali kafirci ba. In dai sura ta sujada ce sosai, ta kafirci ne. Ko kuma ya ce a'a, ni na yi ne kawai ba da nufin komai ba, e gaisuwa ce kawai, ko kuma ni ban ɗauke shi a matsayin komai ba. Dama an mutum cewa ya kuskure ko tuntuɓe ya yi ya sunkuya haka, dama za a iya karɓar wannan. Yauwa, amma in cewa ya yi wannan bauta ne amma shi babu ƙudurta cewa wannan abin da ya wa sujada shine Allah, to wannan malamai ba su karɓi wannan a matsayin uzuri. Yauwa, duk mutumin da ya yi abin da zahirinsa baya ɗaukar tawili, ba zai ɗauki wata fassara ba, kuma aiki ne na kafirci, to lalle yakfuru bil fi'li wala yushtaratu ma'a al fi'li an yakuna hunaka i'tiqad. Yawwa, yana kafirta da wannan aikin, ba a sharɗanta sai ya zama akwai wato niyyar zuci akan haka ba. Ko su bayanan da na so in ambata mana wancan zama, musamman daga ciki bayanin malaman aƙida cewa alƙasdu ƙasdani, shi ƙasdi iri biyu ne dangane da abin da ya shafi aikata kafirci. Allah tsare mu, Allah tsare musulmi daga aikata kafirci. Ƙasdi iri biyu ne. Akwai ƙasdul fi'lil mukaffir, akwai kuma ƙasdul kufri nafsihi wa iradatuhu. Akwai nufi na farko, shine mutum ya nufi aikata aikin da in an aikata shi ake kafirta, ya aikata shi da niyya, da niyyar me? Niyyar aikatawa, ba niyyar kafirci ba. Kun gane? Ko ba gane zancen ba? Ƙudurin zuci da ake nufi da ƙasdi iri biyu ne dangane da abin da mutum zai aikata ya kafirta. Akwai kuma, ya kamata kowa ya bambanta wannan. Akwai kafircin, akwai kuma aikin da ke sa kafirci. An gane? Yanzu misali, wanda ya yi izgili ga Allah ko da ayoyin Allah ko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake nassin wannan aya ta istihza'i, ko kuma ya ɗauko wani abun ƙasƙanci da wulaƙanci ya yaɓa wa ƙur'ani, misali ya ɗauko ruwan kwata ko bayan gida ya zuba wa alƙur'ani da nufin wulaƙanci, ma'ana a sura ta wulaƙanci, ba ana nufin zuci ba, sura ta wulaƙanci. Kaga dai ƙur'ani mai haɗa shi da kwata, tun ya yaƙo kwata ya zuba a kansa. Kaga dai in ba mahaukaci ba, ba mai yin wannan. To in mutum mai hankali ne ya aikata wannan, to ya kafirta, ya zama kafiri, saboda ya wulaƙanta maganar Allah. Nan ba zai zo ya ce wallahi ni kawai aikin hakan na yi niyyar aikatawa, ban yi niyyar in kafirta ba. Kun gane zancen? Malamai suka ce wannan ba za a karɓa ba. Faman fa'ala alfi'l al-mukaffira, duk wanda ya aikata aikin da ke kafirta mutum, kafara walau lam yaqsid al-kufra, Zai kafirta ko da bai yi nufin kafirci ba. An gane? Domin me? Kun gane wannan yanzu? Misali yanzu wannan maganar istihza'i. In mutum ya yi nufin ya aikata istihza'in, ya wulaƙanta Ƙur'ani ko ya wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yin hakan kawai ai kaga shine fi'ilin. Akwai kuma shi kafircin, a ce wane so yake dama ya kafirta. An gane? Kun gane wannan? To idan mutum ya aikata aikin da yake kafirta mutum, ba a kallon cewa sai an nemi niyya a zuciyarsa. Yakfuru bil fi'li walau lam yaqsid al kufra, ko da ba nufin sa ya kafirta ba. Ah, yanzu za ka samu musulmi har kawai sai ce shi so yake kafirci? Za ka samu? Hatta kafirai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba cewa suke suna yin kafirci ba, cewa suke suna bautawa waɗannan su Lata da Uzzan, suna ganin su a matsayin waliyai ne, mutanen kirki. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Kaga wannan magana ce, ba magana ce ta wanda bai san Allah ba, magana ce ta wanda ya san akwai Allah. Bal tsananin tsoronsa ma da kwarjini da yake masa shi yasa ya tafi gun waliyai, yana ganin bai isa ya je gun Allah direct ba. Yanzu mai wannan ai kaga ba za ka ce masa bai san Allah ba. Amma duk da haka Allah ya hukuncin cewa kafirai ne su. Me ya laifinsu? Wannan ɗaukar haƙƙin Allah a baiwa wani, ko da ba da nufin kafirci ba. An gane wannan? Ɓangare na biyu, shi kafirci idan mutum ya nuface shi a zuciya, a zuciyarsa kawai ce shi ya fasa musulunci, kafirci yake so, to ko bai aikata komai na kafirci ba, ya kafirta. Kun gane wannan? Shi kuma shi yasa ce ku bambance tsakanin me alfi'ilul mukaffir wal kufur. A bambance tsakanin aikin da in an aikata shi ake kafirta da kuma me shi ainihin kafircin, ba kafirta ba, a'a, ainihin kafirci. Idan mutum zai in yi nufin aikata abin da in an aikata shi ake kafirta, to ya kafirta, ko da a zuciyarsa ba nufinsa ya kafirta ba. Wannan ita ce dama matsalar da waɗannan sukan kasa ganewa. Yawwa, akwai nassoshi da za mu ɗan bi daga cikin maganganun malamai, la'alla za su taimaka mutum ya gane wannan zance. Malam Ibn Taymiyyah a cikin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, wannan littafi mai tsada da Malam Ibn Taymiyyah ya rubuta wajen ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanin wajibcin wanda duk ya zage shi, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko rage masa daraja, ya yi ridda kuma ya cancanci a yi masa hukuncin ridda. A cikin wannan littafi yana cewa, wabil jumlati faman ƙala, kai a dunkule dai, duk wanda ya faɗi wani abun faɗa, au fa'ala, ko ya aikata, ma huwa kufrun, abin da yake kafirci ne, kafara bidalika, to da wannan ƙaulin ko wannan mai fi'ilin, yawwa, da wannan maganar da ya faɗa, da wannan aikin da ya aikata na gaɓuɓɓan jikinsa, kafara, ya kafirta, bidalika. Wa illam yaqsid an yakuna kafiran, ko da shi a zuciyarsa bai yi nufin ya zama kafiri ba. Ai ashe kenan akwai fi'ilul mukaffiri, akwai kuma me? Al-kufr. Al-kufr. Allah sa kuna ganewa. Ma'ana aikata abin da in mutum ya aikata shi ya kafirta, da kuma mene? Shi kansa kafircin. Idan mutum ya nufaci na ɗayan nan, to ya kafirta ko bai nufaci na biyu ba. Shi kenan zancen da ake so ka gane. An fahimta? Yawwa, in ya aikata kuma da saninsa, Ba da jahilci ba, ba da tilasci ba, ba da ko ba da tawili ba, mun san waɗannan sharuɗa. Yawwa, in ya aikata su da zaɓin kansa, ba fa zaɓin kafirci ba, a'a, zaɓin aikata wannan aiki. Yawwa, ya nufin ya aikata wannan aikin, to ya kafirta, ko da bai yi nufin ya zama kafiri ba. Shi yasa man an ce masa kafiri, ai har faɗa zai yi ko ce ya za a kafirta ni ba ni ban yi nufin kafirci ba. Yawwa, Malamin Tamiya ya ce wa illam yaqsid an yakuna kafiran, id domin kuwa la yaqsidu al-kufra ahadun illa ma sha Allah. Haka kawai dai mutum ba zai ce yayi niyyar kafirta ba, ko haka kawai mutum ya ce shi yayi niyyar kafirta, sai in dama abin da yake nufi kenan kafircin yake so, ya fasa musuluncin, mulhidi ne da makamancinsa. A shafi na 177 a cikin Asarimul Muslim, cikin Majmu'ul Fatawa juzu'insa na 7, shafi na 220 daidai, shi kuma yana cewa har yanzu Malamin Taimiyya fi ya ce fi qaulihi ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. A wannan aya ta istihza'i ko, la ta'tadhiru, kar ku kawo wani uzuri ba za a karɓa ba, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. In ji wa? In ji Allah. Allah ta'ala shi magana a nan, yayi hukunci akan wasu mutane. Me suka yi? Sun faɗi wata kalma, har aka tambaye su sai suka ce kawai muna so mu ɗan rage zangon tafiya ne, wasa kawai muke yi, ba da gaske muke ba. Sai Allah ya faɗi wannan, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, bayan imanin ku kun kafirta. Ashe kenan mutum da mujarradin ƙauli zai iya kafirta ko da bai yi nufin kafirci ba. An gane wannan? Ma'ana qala alqawl mukaffira wa lam yaqsid an yakuna kafira, wa qad hakama Allah ta'ala alayhi bi annahu kafir, kafirun bi mujarrad alqawli la bi qasd al-kufri. Ko yawwa, ya kafirta ne da wannan maganar da ya faɗa ko suka faɗa, ba saboda zuciyarsu sun yi nufin kafirci ba. Gashi sun faɗi abin da ke zuciyarsu cewa wasa suke yi. Allah ko ba a wasa da shi, ayoyin Allah ba a wasa da su, manzan Allah ba a wasa da shi. An fahimci abin? Yawwa. Sai Malamin Taimiyya sai ya ci gaba ya ce a wannan maganar, faqad akhbara subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba da labari, annahum kafaru ba'da imanihim, cewa sun kafirta bayan imaninsu, ma'a qaulihim, tare da cewa sun ce inna takallamna bil kufri, mun faɗi kalmar kafirci ne, min ghairi itiqadin, ba tare da ƙudurtar niyyar kafirta ba. Gane? Min ghairi itiqadin lahu, bal kunna nakhudu, muna dan kutsawa ne kawai cikin magana, wa nal'abu, muna dan wasa da wargi. Ai duk da haka suka faɗa ko? Yawwa, amma duk da haka sai Allah maɗauki bai karɓi wannan ba, ya kafirta su. To sai ce wa bayyana, Allah maɗauki ya bayyana anna listihza'a, cewa yin izgilanci, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, kufrun, kafirci ne. Wala yakunu hadha illa mimman sharaha sadrahu bi hadha al-kalam, illa mimman sharaha sadruhu bi hadha al-kalam. Babu mutumin da zai faɗi wannan sai wanda zuciyarsa ta riga ta karɓi wannan zance ko wannan aiki da ya aikata. Yanzu wanda ya izgili da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kun ga waɗancan mutane fa izgili suka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wanda suke tare da shi, suka ce waɗannan mutane ba komai da suka sani sai a ci a ƙoshi, in an zo yaƙi kuma duk su gudu. Ka gaya wa manzan Allah wannan magana? Ita aka zo aka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ma a zo a gaya masa, Allah ya gaya masa, ya yi hukunci cewa waɗannan mutane sun kafirta. Ya za a su faɗi irin wannan mummunar magana ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ana fahimta insha Allah. Kun ga malam yake cewa wa bayyana anna listihza'a bi ayati llahi kufr.
Wala yakunu hadha illa mimman sharaha sadruhu bi hadha al-kalami, walau kana al-imanu fi qalbihi mana'ahu an yatakallama bi hadha al-kalam. Inda da imani a zuciyarsa, da imanin ya hana shi ya faɗi wannan zancen. An fahimta? Kun ga ashe kenan zancen da malam ya ambata, hadha yadullu ala anna al-kufra yakunu bil kalimati wa lam yushtarat huna wala fi ayati al-istihza'i mene al-i'tiqad. Ba a sharɗanta cewa sai idan mutum ya ƙudurci kafircin sannan yake kafirta ba. A'a, mujarradin aikatawar tana sa shi ya zama kafiri. Yanzu misalin da muka bayar, haka wa ana zaune mutum ya zo ya ɗauki Ƙur'ani ya jefa shi a kwata, ko ya ɗebo bayan gida ya zuba ya yaɓa wa Ƙur'ani. In an tambaye zai ce me? Zai ce shi bai nufin kafirci ba. Ya ce to ai wannan aikin da kai shine kafirci, mutum ya zama ba musulmi ba. An gane? Haka nan ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi shi ba kafirci yake nufi ba, ko ya zagi Allah sai ce ai shi ba kafirci yake nufi. To duk wannan ba za a karɓa ba. An gane wannan insha Allah. Allah ya tsare. A cikin Sahih Bukhari, al-Imam al-Bukhari aqada baban, ya yi wani babi a Kitabul Iman, sunan babin babu khawfil mu'mini min an yahbita amaluhu wa huwa la yash'uru. Ka duba Kitabul Iman na Sahih Bukhari da wannan babi, babu khawfil mu'mini min an yahbita amaluhu wa huwa la yash'uru. Babi da yake magana akan mumini ya tsoraci aikinsa ya lalace ko da bai san haka ba, mana ba tare da ya sani ba. Mutum aikinsa zai iya lalacewa, ma'anan aikinsa ya lalace ya me? Ya kafirta. Yawwa. Faman yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin, kamar da Allah madauki ya ambata. A wannan babi, bayan shi a cikin sharhi da ta'liqi da Malam Ibn Hajar yayi al-Asqalani, ku ji abin da ya faɗa. Ashe ba iya makarantar Ibn Taymiyyah ba ne. Malam Ibn Hajar a sharhinsa ga wannan matashiya a wannan babi ko tarjama sai ya ce wa fihi anna minal muslimina. Wannan za mu ɗauka daga wannan tabwibin da tarjamar da al-Imam al-Bukhari yayi, za mu fahimci cewa daga cikin musulmi man ya khuruju min addini, akwai wanda zai fita daga addini min ghairi qasdil khuruji minhu, ba tare da nufin fita daga addini ba. Kun gane? Yawwa. Kun fahimci wannan? Ashe wannan hujja ce babba akan wanda zai ce ka bauta wa dutse in ba ka yi sunkuya ka yi masa sujada, wai in ba da nufin cewa dutsen nan Allah ba ne, kamar da yawa masu ra'ayoyi irin wannan daga kangararrun waɗanda suka karkace daga cikin harkar sufanci ko shi'a, duk suna faɗin wannan. Yana daga cikin maganar Khumaini da yake cewa ko dutse kasa a gabanka kai masa sujjada, wai in baka nufin cewa wannan dutsen shine Allah ba, to baka kafirta ba. To akan wannan, in ga wannan magana tana rusa waccan magana, haka ne? Yau ga Malam Ibn Hajar ga abin da yake faɗi cewa minal muslimin, daga cikin musulmi, kun gani, tabbatattun musulmi, man ya khuruju min addini, akwai wanda zai fita daga addini min ghairi qasdil khuruji minhu, ba tare da nufin fita daga addinin ba, amma ya faɗi kalma ne ko ya aikata wani aiki. Wa min ghairi an yakhtara dinan ala dinin Islam, ko da ba ya zaɓi wani addini ne akan addinin musulunci ba. Domin haka kawai yanzu misali kamar da na ambata, idan mutum ya ce shi addinin wani addinin daban ya faɗa, kowane iri, ko Yahudanci ko Kirista, ya ce ya fi addinin musulunci, shi ya zaɓa, to ko da bai je taɓa zuwa coci ba, a inda yake nan ya zama kafiri. An fahimci abin? Ko da ba a gan shi tare da Kiristoci ba, yana faɗin cewa shi kan ya fi son wannan addinin akan musulunci, shi ya fi zaɓa, to ya zama ba musulmi ba.
Allah ya tsare, Allah ya tsare. Wannan babin babi ne mai khutura, ina nufin muhimmanci, yana da muhimmanci matuƙa ɗaliban ilimi su yi itƙanin fahimtarsa ta yadda wajen bayanai da karatu za a riƙa tambihi ga mutane, a kiyayi mai ake faɗi, a kiyayi mai ake aikatawa. Wannan jama'ar da Allah da sun tashi sun tafi gida, na ga sun yi yawa. Ko mun taɓa samun wannan fasinjojin haka? Allah ya kyauta. Wannan zancen kenan. Mu koma cikin littafin, ya ce wali hadha bana al'ulama'u qawlahum innal muslima yakfuru bi'tiqadin aw qawlin aw fi'lin aw shakkin. Shi yasa malamai suka gina maganar su akan cewa, na san da kissa ake barwa da wani bai gyangyaɗi ba, ko? Labarin wani mayaƙi, labarin wani wane ne ko? To labarin manzan Allah muke sallallahu alaihi ina ga yafi kowane mayaƙi ai. Tayyib. Yace bisa haka ne malamai suka gina maganan nan tasu mashhuriya da suke ce innal muslima, musulmi, yakfuru bi itiqadi. Abubuwa huɗu ne suke sa mutum ya zama kafiri ta hanyar su ake nufi, ma'ana ba iya abubuwa huɗu ne ake zama kafiri ba, a'a, abin nufi abubuwan da ta hanyar su ne in an aikata ake kafirta. I'tiqadi, ƙauli, biyu kenan, fi'il, shak, da ƙudurin zuci. Idan mutum ya ƙudurta a zuciyarsa ya fasa musulunci, an gane? Ko a zuciyarsa bai yarda da Allah ba, to ko yana cikin masallaci ya kafirta. Ƙarshen zance kenan ko? Ko yana cikin masallaci, ko yanzu ya ce assalamu alaikum rahmatullah daga sallah, sai a zuciyarsa ya ce shi fa Allah nan ma bai yarda da shi ba, to ya zama kafiri, sallah duk ta ɓaci. Au ƙaulin, ko wata magana, zagin Allah ko zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, au shakkin, ko kokonto, ya ce anya Allah nan ma da gaske ne, to ka zama kafiri. Dole ne ka yadda Allah yana nan. Afillahi shakk, ko ba haka Allah ya faɗa ba? Yau yanzu Allah akwai kokonto dangane da shi? In dai zuciyarka tana da kokonto baka ma yadda akwai Allah ba, to kafirci ya zo. Don haka ana kafirta da mene? Ƙuduri, ƙauli na baki, aiki na gaɓuɓɓa, ko hannu ko ƙafa da makamantansu, ko kuma mai shak, shine kokonto. To akan haka malamai suka gina wannan cewa ashe mutum zai iya kafirta ko da a zuciyarsa bai nufin wani, tun daga shi waɗannan mutane sun faɗi mummunan magana dangane da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce kayya haka, sai suka ce ai wasa suke yi, yar hira kawai suke su dan ɗauke kewa. Sai Allah ya ce ba za a karɓi uzurinku ba, kun kafirta. Allah za ku yi izgili da shi? Ayoyin Allah za ku yi izgili da su? Manzon Allah za ku yi izgili da shi? To kun kafirta. In ji Allah fa, ba tafsirin wani malami ba. Ashe kenan idan mutum ya yi faɗi ƙauli wanda yake mukaffir ne, to zai kafirta walau lam ko yaqsid al-kufra, ko da bai nufin yin kafirci ba. An gane wannan hujja ce kurukuru a Qur'ani, ba ta buƙatar wani abu. To kuma ga ƙarin bayanin da malamai suka yi, ba kuma iya su kaɗai ba, wurare da yawa kaje littafan malamai za ka samu wannan. Yace ala adillatin kathira, ala adillatin ka hadhihi al-aya. Sun gina wannan kaulin nasu ne akan hujjoji musamman kamar wannan aya ta istihza'i. Qala al-imam rahimahullah, Malam Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa wa kadhalika alladhina qala Allah ta'ala fihim, haka nan waɗanda Allah ya faɗi dangane da su, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yace aidan yudafu ila ma sabaqa fi taqrir al-jawab al-awwal.
Wannan kamar duk mun karanta ko? Yawwa. Sai ce qala azza wa jalla yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri. Ku duba ku gani, shi ma kuruku sun faɗi kalmar kafirci, bai yi magana akan qasdin kafirci ba, amma kalma ya ce. Yace qawluhu azza wa jalla yahlifuna billahi ma qalu dalla ala anna al-kufra mu'tabarun fihi al-qawl. Ya nuni akan cewa shi kafirci ana kallon abin da ake lura da shi shine qaulin. Walau kana yahmihim minhu adamu li'tiqadi lanafau an anfusihim al-i'tiqad. Da a ce kuwa rashin itiqadi zai musu amfani ya kare su, shine yahmihim, zai ba su kariya, lanafau an anfusihim al-i'tiqad, da sun kore wa kansu kuduri din, da sai sai a wallahi mu ba haka muke nufi ba, wa aqarru bil qawli, da sai sai kawai a'a mu mun faɗi kalma ne kawai kamar da waɗancan suka ambata. Li'annahum yaqsiduna al-bu'da anil kufri, domin kuwa kun ga su nufin su ma shine su nisa da kafirci. Falamma lam yahtajju bi i'tiqadihim al-batin, yayin da ba su kafa hujja da wannan kudurin na zuci ba, wala bi imanihim al-batin, da kuma imanin su na dai boyayye, dalla ala husulil kufri minhum bi kalimati zahiri. Wannan yayi nuni akan cewa wannan kalmar ta zahiri kawai da suka ambata to ta kafirta su, da ita kawai sun kafirta ko da ba a samu kudurin zuci ba. Wannan duka shine fa abin da muka kawo gare shi ko nan muka tsaya darasinmu na ƙarshe. To inda za mu tashi yau shine ya ce fa qawluhu, yau duk muraja'a muka yi kenan. Yawwa. Sai ce fa qawluhu, faɗin sa da ya ce yahlifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah cewa su ba su faɗi wannan maganar ba. Ihtaju ila al-halifi billahi, sun buƙaci su yi rantsuwa da Allah annahum lam yaqulu, cewa su ba su faɗi wannan abun ba. Li'anna al-kufra ya'lamuna annahu yahsulu biqawlihim, domin ko sun san kafircin yana samuwa da wannan furucin kawai da suka yi ya samu musu ko ya ja musu ko ya haifar musu da kafirci. Walau alimu annahum law halafu bi annahum law halifu bi annahum lam ya'taqidu, da sun san cewa in suka yi rantsuwa za a karɓa cewa su ba su ƙudurin wannan kafircin ba a zuciya, au lam yuqirru bi hadha, ko kuma ba su tabbatar da hakan abin da suke ambatawa ba, au yaltazimuhu, ko ba su lazimci abin da suka faɗa ɗin nan ba fi qulubihim, a zukatansu. Ya'ani law alimu, inda sun san annahum law ahalu ala ma fi qulubihim, da sun ce su a duba abin da ke zuciyarsu, an gane, lanajau, za su tsira, da za a karɓi abin da ke zuciyarsu za su tsira, la ahalu ala ma fi qulubihim, da sun yi wannan din. Ma'ana da sun san cewa in suka ce a wallahi tallahi mu ba haka muke nufi ba, da sun san za a karɓa da sun kawo, amma sun san kafircin ya riga ya auku da wannan maganar da suka faɗa. Maganar da suka faɗa ita ta kafirta su, da haka ko ba su yi niyya ta kafirta ba to kafirci ya auku. Ana ganewa? Sai ce walakin Allah azza wa jalla bayyana annahum halifu, halafu ne kai ko? Yawwa, ai halafa yahlifu, na'am, madinsa maftuhul aini ko? Na'am. Yace walakin Allah azza wa jalla bayyana annahum halafu ala intifa'i qawlihim aslan. Yawa, sun yi rantsuwa ne akan kore maganarsu. Wa dhalika li ajli an yaslamu min al-kufri, wannan sun faɗa ne domin su kuɓuta daga kafirci. Kun gane zancen nan? Ba ku gane ba. Me akan me ake magana? Faɗin Allah Maɗaukaki ya halifuna billahi ma qalu, rantsuwa suka yi da Allah cewa su ba su faɗa ba. Ai ba cewa suka yi mun rantse da Allah babu kafirci a zuciyarmu ba, ba haka suka faɗa ba. Ko kamar yadda wancan suka ce wasa suke yi, an gane? Cewa suka yi yahlifuna billahi, Allah madauki cewa yahlifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah cewa su fa ba su faɗa ba. Ashe saboda sun san faɗar ita kaɗai tana kafirta su. Kun gane zancen? Anan hujjar take.
Yau da sun san in sun rantse cewa abin da ke zuciyarsu na imani ko rashin nufin kafirci, in sun faɗa za a karɓa, da sai su faɗa. Saboda me? So suke su gudu daga kafirci kuma kar a yi musu hukuncin ridda. Haka ne ko ba haka ba? Kuna gane zancen insha Allah. Yau to shine abin da malam ke faɗi, sai ce wa zalika li ajli an yaslamu min al-kufri. Wa qad qala azza wa jalla ba'daha, bayan ta Allah maɗaukaki yana cewa wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Mun gani? Wala qad qalu kalimatal kufri, abin da suka faɗa kalmar kafirci ce, wa kafaru ba'da islamihim. Ka wai me yasa ba a gane Qur'ani? Ko ina ganin wanda ya karanta wannan wallahi bai kamata ya kawo wancan shubuhar ba. Allah ne ya faɗi subhanahu wa ta'ala, walaqad qalu kalimatal kufri, sun faɗi kalmar kafirci, kuma sai ce me? Wa kafaru ba'da islamihim. Qalu kalimatal kufri walau lam yaqsidu al-kufra, ko da ba su nufin kafirci ba, to da wannan kalimatal kufrin kaffarahumullahu ta'ala wa qala wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan musuluncinsu. Ana ganewa? Ashe kenan idan mutum ya faɗi kalmar kafirci to yana zama kafiri ko da bai nufin fita daga addini ba. An gane zancen? Yawwa. Qala Malam Muhammad bin Abdulwahab ya ce wa kadhalika alladhina qala Allah ta'ala fihim, haka nan waɗanda Allah dangane da su yake cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kun ga shi ma menene? Me suka yi? Fi'ili suka yi. Ko? Fi'ilin izgilanci. Can waccan ayar wa laqad qalu kalimatal kufri maganar qauli ne. Ko? Su waɗancan kafaru bil qauli, sun kafarta da qauli. Su kuma waɗannan kafaru bil istihza'i, wal istihza'u fi'lun. Ko? Shi istihza'i me? Aiki ne. Ashe kamar yadda ya ambata, ana kafirta da itiqadi, ana kafirta da ƙauli, ana kafirta da fi'ili, ana kafirta da shakku. An gane? An kawo misalin waɗannan biyun ne. Yace la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Fa fi hadhihi al-aya, a wannan aya sarraha Allah, Allah ya bayyana ƙuru-ƙuru annahum kafaru ba'da imanihim, cewa sun kafirta bayan imaninsu. Wa hum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk. Gashi fa waɗannan mutane suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Tabuka, munafikai da aka fita tare da su. Lokaci ne? Sai na ga kuna rada. Qalu kalimatal kufri, kalimatan, sun ambaci wata kalma ne, zakaru annahum qalu han ala wajhi al-mazhi, sun faɗi wata kalma suka ce a wallahi kawai dan wargi muke yi, yayi wasa ne, ba da gaske muke ba, ai da gangan nake. Ko mun san kalmar gangan a gun Bahaushe tana da ma'ana biyu. Akwai gangan ma'ana yayi da ganganci da niyya da kuduri, akwai kuma ya ce a da gangan nake ba da gaske nake ba, yana nufin ko abin da ya faɗa cewa ba da gaske ba, kishiyar zama da gaske ko da wasa. Yawwa, shine mutum ya faɗi abu ko ya aikata abu da wasa. Yawwa, to sun faɗi wannan cewa sun yi ne a babin izgili, kawai izgili suke, wasa suke yi. Wa ha'ula'i kanu minal munafiqin, waɗannan suna cikin munafikai kamar da al-Imam al-Baghawi ya ambata cikin tafsirinsa, kama qala Allah, kamar da Allah madauki ya faɗa azza wa jalla, yahdharu al-munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Ko yawwa, kafi munafikai suna tsoron, yawwa, suna tsoron wata sura ta sauka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da su, tunabbi'uhum, wadda take ba su labarin bima fi qulubihim, dangane da abin da ke cikin zukatansu. Allahu akbar. Haka dai abin yana ƙara fitowa. Ashe abin da ke cikin zukatansu daban, abin da kuma suka faɗa ko suka aikata daban. An kafurta su da iya faɗin maganar da suka faɗa da aikin da suka aikata, ba a yi zancen abin da ke cikin zukatansu ba.
Dama aikinsu kullum suna tsoron a saukar da sura ta faɗi abin da ke zukatansu. An gane? Sai Allah ce na? Ya zama me? I, yawwa, abin da ke zukatansu ai shine kuduri. Yawwa, da an faɗi abin da ke zukatansu, ai da an san cewa kufurinsu na me? Wannan kuduri ne. Ashe me yasa aka kafirta su? Da me suka kafirta? Wannan faɗin magana da wannan izgilanci da suka aikata. To Allah ya ce qul istahzi'u, ku je ku yi izgilancin. Wannan amri ne ba shar'i ba, ko? Yawwa, tahakkumi ne. Eh, ce to ku yi din mana. An gane? Ana akwai irin wannan Qur'ani. Qul istahzi'u, na'am? Tawbihi, a'a, ai sai idan mutum ya riga yayi shine za a zarge shi. Shi ko wannan umarni ne na a ga ko za ka yi. Yawwa, shagube ne, je din ka yi din mu gani, ma'ana ku yi ku shiga wuta. Saboda an san in an yi nan din za a ce. To shine sai qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. Allahu akbar. Ku je ku yi izgilinku, ai Allah yana shine mai fitar da abin da kuke tsoro. Ma'ana Allah yana fitar da abin da ke cikin zukatanku. Wannan abin da kuke tsoron a tona asirinku da shi, to Allah ya san shi. Wala in sa'altahum, inda za a tambaye su, la yaqulunna, zaka ji sun ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Kawai dan wasa muke yi, muna dan kutsawa cikin zance ya rage mana, ya ɗauke mana kewar tafiya. Muna dan kutsawa, mu faɗi wannan, mu faɗi wannan, kuma muna wasa. Qul, sai Allah ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu ku rasa inda za ku kai wasanku da izgilancinku sai gun Allah, ku izgili da Allah da ayoyin Allah da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. La ta'tadiru, ba wani uzuri naku da za a karɓa. Duk wannan fannin sun Qur'ani ba sharhi ba ne, a duk kun san ayoyin kun haddace. La ta'tadiru, ba ku da wani uzuri. Qad kafartum ba'da imanikum, kun kafarta bayan imaninku. Ko wannan ya isa ya nuna maka lalle ridda gaskiya ce. Ana ba in ce gaskiya ba ana nufin daidai ba ce, ana nufin a musulunci akwai hukuncin ridda, cewa qad yakfuru al-muslimu ba'da imanihi wa ba'da islamihi. Musulmi zai iya kafirta bayan imaninsa, bayan kuma mene? Musuluncinsa. Wallahi abubuwan harkar ilmul kalamin nan da falsafan nan da falsafar sufanci da harkar tawili, ba abin da ya bata musulunci irin waɗannan abubuwa da suka fitar da ƙur'ani daga ma'anarsa. Abinda Allah ya faɗa sai wani yanzu ya ce ma ba haka ake nufi ba. Gashi nasi ƙuru-ƙuru. Shi yasa zaka ji suna faɗin riƙo da zahirin Alƙur'ani yana kaiwa ga kafirci. Wannan ababin siffofin Allah suke nufi, wai idan kai in Allah ya ce yana da kaza, kai ƙudurci wannan, to zaka iya kafirta. Kuma ba wani abu ne kai su ga wannan, saboda tashbihi, sun kamanta Allah da halittarsa, sai suka ce su ba su san kaza ba sai a gun halitta. To shi Allah kun san zatinsa? Ba su san zatinsa ba. Haka in ya faɗi wani abu dangane da kansa, ya siffantu da kaza, kawai ka ce eh, amma baka sanya na Allah yake ba, ko ba haka ba ne? To suka shigo da irin waɗannan abubuwan, wallahi ya ɓata musulunci matuƙar ɓatawa. Shi yasa har mutane suke mamaki in ana zancen gangariyar musulunci, ka karanta a Ƙur'ani sai ka ga mutane sun mai da wannan abun shine baƙo, ko ba haka ba ne? Musuluncin haƙiƙa ya koma shine baƙo. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ai ko? Yawwa, ba da al-islamu mene? Ghariban, sayudu ghariban kama ba da, fatuba lil ghuraba'i. هذا في جميع الجوانب، في الاعتقادات وفي التمسك بالشريعة Wal akhlaq al islamiyya, duk a cikin waɗannan akwai waɗannan abubuwan da za a ga wannan gurba ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana a kanta. Allah ya tsare mu. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan ainihin gangariyar haƙiƙan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da kuma abin da ke cikin Alƙur'ani, babu bin tawilin da zai fidda maganar Allah daga zahirinta. Su masu ilmul kalami da sufaye suka ce to ai wannan zahiriyanci kenan, zahiriya haka suke cewa. Su kuma sun kama batiniyanci, sun bata, sun bar addinin Allah. Wannan kuma zahirin babu inda aka ce yastalzimu al-kufra. Wannan magana ta su Sanusi da Sawi kuskure ce, su suka faɗi waɗannan abubuwa ɗin. Allah ya sauƙi. Allah maɗauki ce inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan. In mun yi afuwa ga wasu daga yanki daga cikinku, to wasu yankin ku lalle za mu azabtar da su, in ji Allah. Ya kawo waɗannan sai ce fadallat hadhihi al-ayatu, waɗannan ayoyi sun yi nuni ala anna ha'ula'i kanu munafiqin, cewa waɗannan munafiqai ne, wa anna takfirahum li ajli ma hasala minhum min al-istihza'i, kuma kafirta su, zaman su kafirai ya tabbata ne saboda abin da suka aikata na istihza'i da izgili billahi wal ayati war rasuli sallallahu alaihi wasallam. Fata'liqu hukmi al-kufri fil ayati bil istihza'i bi hadhihi thalathati dalla ala anna al-muslima alladhi yuhkamu bi islamihi zahiran idha istahza'a billahi fa innahu yakfuru ba'da imanihi. Kun ga Allah madauki a cikin waɗannan wurare guda uku ya allaka, ya rataya hukuncin kafircin ne da istihza'i, ko? Yawwa, me ya kafirta su? Fi'lu al-istihza'i, aikin istihza'i shine izgili, izgili da Allah, izgili da ayoyin Allah, izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan kun ga annabi Allah Maɗaukaki bai rataya hukuncin kafirtar tasu da abin da ke cikin zuciyarsu ba. Ba a nan aka ɗora hukuncin ba, ba shine ba daga zuciyarsu aka gano cewa sun kafirta ba, daga aikin ne da suka aikata aka yi musu hukuncin kafirci. Ashe kenan da ƙauli da fi'ili, an gane, za a iya samun kafirci da su ko da babu itikadi. Shi kuma itikadi in an same shi, shi ma ko ba a samu fi'ili ba ko ba a samu ƙauli ba, shi ma an kafirta. Ai kun gane shi ma wannan misali. Haka nan shakka wadda ita dama tana nan a cikin zuciya, mutum bai yadda da abin da Allah ya wajabta a yadda da shi ba, zai kafirta. Kun gane wannan insha Allah. Mun gangaro inda za a fahimci abin nan. Sai ce fa innahu yakfuru ba'da imanihi aw istahza'a bi ayillahi almatluwa, ko ya izgilanci da ayoyin Allah da ake karantawa. Domin ayoyin Allah da Allah madauki ce abillahi wa ayatihi, ayatin nan nau'i biyu ne. Akwai al'ayatul matluwa, sune alqur'ani, akwai kuma al'ayatul kauniya. Yawwa, al'ayatul kauniya halitta. To nan abin da ake nufi alqur'an, fa innahu yakfuru ba'da imanihi, mutum ya izgili da alqur'ani to ya kafirta bayan imaninsa. Aw istahza'a bir rasul, ko kuma mutum ya izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa innahu yakfuru ba'da imanihi, to shi ma ya kafirta bayan imaninsa. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yace fadalla hadha ala ta'liqil kufri bil istihza'i bi hadhihi thalathati, wa hiya al istihza'u billahi wa yadkhulu fi dhalika as-sabb wal la'n. Wannan yana nuna maka akan cewa Allah Maɗaukaki ya rataye hukuncin kafircin ne da wannan istihza'in da abubuwa uku. Ma'ana a yi izgili ga Allah, izgili da ayoyin Allah, da izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa yadkhulu fi dhalika, in ka zo kana zancen izgili da Allah, to daga cikin abubuwan da za su shiga wannan kalmar izgilin, asabbu, zagin Allah yana ciki. Haka mai zagin Allah ya shiga cikin wannan nassan, ya kafirta. Walla'an da la'anta, in banda Me ya kawo ce mutum ya zagi Allah? Me ya maka in ban da ni'ima? Me ya maka in ban da alheri? Ina tsakaninka da shi in ba alheri ba? Ya samar da kai kana cikin jahilci. Lokaci da ya wuce, kada mu tafi. Yace wa ashbahi dhalika aw al-istihza' bil Qur'an, ko izgili da alqur'ani, bil ayi nafsiha, ko izgili da ayoyin su kansu, aw bi suratin min alqur'ani, ko wata sura da ta alqur'ani mutum ya izgili da ita, aw al-istihza' bir rasul, ko kuma mutum ya izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw sabbal qur'an, ko ya zagi alqur'ani, aw sabbar rasul, ko kuma ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu la yuqbalu minhu i'tidharuhu, to me wannan ba za a karɓi uzurinsa ba, bi annahu lam ya'taqid, cewa shi fa babu wannan abun a zuciyarsa, ba nufin hakan yake ba, yayi ne dai da wasa, to ba a karɓa. Aw annahu inna ma qalaha ala wajhi al-mazhi wal la'ibi, kawai dan wasa yayi da wargi, saboda mai Allah maɗauki ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Fadalla hadha, wannan yayi nuni ala anna man hasalat minhu kalimatul kufri, duk wanda kalmar kafirci ta samu daga gare shi, fa innahu yakfuru ba'da islamihi, to yana kafirta bayan musuluntarsa, wa yakfuru ba'da imanihi, yana kafirta bayan imaninsa. Wa hadha huwa al-muradu min taqriri hadha al-jawabi, wannan shine abin da ake so a fahimta daga takririn wannan amsa da malam ya bayar ga masu waccan shubuha. Allah sa an fahimci wannan. To sai mu tsaya nan, zai mu tashi inda ya ce qala rahimahullahu ba'da dhalika fata'ammal hadhihi shubha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani, ya ƙara mana fahimta, ya dawwamar da mu, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.
Karam kallahu, yanzu wannan abubuwan guda huɗu da aka lissafa.
Na'am.
Wanda ya tsinci kansa ya faɗa kuma ba tare da ya Ya faɗi kalmar ta kafirci misali, ko ya ƙudurce a zuciyarsa.
Ya faɗi me? Eh.
Ba tare da ya sake furta kalmar ba har ta Allah ta kasance a kansa.
Shi da Allah. Allah ne ya san me a zuciyarsa. Ƙila lokacin da ya rasu, la'alla ya tuno wannan kalma, ya tuba. In tsakaninsa da Allah ya tuba, kuma ya dawo ya mutu a musulunci, shikenan za a yi masa hukuncin musulunci. Yawwa, kuma Allah Maɗaukaki zai masa mu'amala ta mai imani. Allah shi ya san me a zuciyarsa. Amma dai wannan kalmar inda ɗaukarsa za a yi kai shi kotu gun alƙali a yi masa hukunci, ya faɗi wannan kalmar, to da ita za a kafirta shi. Yawwa.
Kamun kamar kokwanton da ke nufi yana.
O, kokonto?
Eh, wanda ya kokwanton.
A ai dama mun faɗi abubuwa huɗu ne. Yawwa, da itikadi, da ƙauli, sai kai kace kalma.
A nufi na a cikin waɗannan guda huɗun, in mutum ya tsinci kansa ya yi amfani da ɗaya misali ba.
Ya yi amfani da kalma kace, ai shi yasa nake baka amsa akan kalma. Da cewa kai in mutum ya tsinci kansa a cikin kokonto dangane da Allah ko wani abu da Allah ya wajabta a imani da shi, kuma har ya mutu yana kan haka, to ya mutu da kokonto. Domin shi wannan kokonton ai ridda ce. Shi ne muke zance yanzu ai. Idan mutum a zuciyarsa yake ta kokonton anya ma Allah nan gaskiya ne, kuma ya mutu a haka, shi kenan ya mutu ba musulmi ba. Amma la'alla tunda ba shiga zuciyarsa muka yi ba a zahiri, kuma yan ana mu'amala da shi, kila ma ya zo masallaci ya yi harkokinsa ya mai, kuma ya mutu, za a yi masa sallah. In ya mutu za a yi masa sallah, tunda ba a san wannan kokonton ba, lamari ne na zuciyarsa. Amma shi da Allah, in ya koma gun Allah, to Allah kuma shi zai mu'amala da shi gwargwadon abin da shi ne na ƙarshe a zuciyarsa. Innahu alimun bi dhati sudur. Ko? Allah ya sare mana. Barakallahu fikum. Wa alaikum salam.
Nan kamar abin da ya shafi izgili da shari'ar Allah, kamar azumi ko waninsu, shi ma duka yana.
Na'am. Eh, duk yana ciki. Izgili da shari'ar Allah, izgili da wani aiki na musulunci. Ce, a kaga sallah, ya yi izgili da sallah, ga wasu na sallah, ya ce dube su da Allah kamar kaza, ya ce wai wasa yake, duk babu. Ashe sa dole ne mutum fa ya san me yake faɗa. Lamarin Allah da lamarin addini fa ba abun wasa ba ne. Wasan ka ka bar shi cikin da kai da abokanka ku hira.
Amma kar ka sako Allah a ciki ko ayoyin Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu nan sai hukunci ya canza. An fahimci abin? Sai a kiyaye sosai. Na'am malam.
Na ce to mutum ya yi ta kokonto kuma ibadunsa duk, misali ibadar da yake wa Allah ɗin kuma ta zama ingantacciya, kwato da zai kai kokonto a tsayin rayuwarsa. Kuma yana yin
A'a, yana da kyau ku gane fa wani irin kokonto ne wannan da ke sa mutum ya kafurta. Ba wai zancen zuci ba. Akwai abin da ake cewa zancen zuci, sai wani abu ya gitta maka ce kai, kamar yadda aka zo aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah shi ya halicci kaza, Allah shi ya halicci kaza, to shi Allah wa ya halicce shi? Misali, in mutum a zuciyarsa bai je ya yi tambayar ba, haka ya riƙa ta tunani, wannan sunansa zancen zuci. Amma in ya yanke wani abu ya karkata zuwa ga kokwantan, ma'ana ba shi da yaƙini akan samuwar Allah, to wannan shine ake faɗa. Yawwa, an gane abun? Yawwa, ya ce Allah ma kaman ba da gaske ba ne, kai yanzu Qur'ani wai an ma yi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko da gaske ne? An gane? Da kai kokwantan an yi mutum mai suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ma kafirci ne. Gaba ɗaya musuluncin da kake yi kenan daga ina ka samo shi? Ba ka yarda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka dole ne ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da abin da Allah ya ambata. Haka nan ayoyin Alkur'ani wajibi duk gaba ɗayan su kai imani da su. Kar kai kokonto akan wata sura ko wata aya ka ce ni fa wannan surar anya da gaske ne, irin yadda zaka ji wasu suna faɗi wannan ayar kaza da kaza saboda ta saba wa wata manufa tasu. Irin maganar na?
Kamar rabon gado tsakanin mata da maza.
Ban ji ba.
Kamar rabon gado da wasu matan za ka
Yawwa, irin masu rabon gado, masu sukan shari'ar Allah su ce an yi zalunci, ba wato an fifita maza akan mata, kafirci ne wannan. Ne kafirci ne. Allah kyauta, abubuwan suna da yawa. Suna da yawa. Na'am, wa alaikum salam.
Malam, kusan dai gaɓa ce.
Na'am.
Akwai wasu musulmai da nake ji suna magana game da ɓangaren in suka zo kamar wani musulci.
In suka zo me?
Musulci haka ko ana ɗan wani jayayya.
Ba da misali.
Eh, haka sai ka ji mutum ya ce ai duk dodo ɗaya muke yi wa.
Tsafi.
Eh, to wannan ya kai kafirci ko kuma dai kuskure ne suka.
Gaskiya musulmi dai ba zai faɗi wannan zancen. Eh, akwai kalmomin da ake cewa karin magana ta Hausa. Da yawa suna da kyau, amma fa akwai waɗanda ba su da kyau. Don wannan kalmar wajibi ne musulmi ya nisance ta, kar ya sake faɗa daga yau in bai taɓa ji ba cewa ai duk dodo ɗaya ake wa tsafi. Zancen tsafi ai an ƙare tun da ka musulunta. Su waye suke yi? Kai yanzu ko ka sa kanka ciki ka ce yanzu ai dodo ɗaya, kai ba ka iya cewa muke ba, ko ake dai har dama haka ake cewa dodo ɗaya ake wa tsafi. Kaga ba ka sa kanka a ciki ba. Yana da hatsari mutum ya riƙa amfani da wani zai ce maka ai Hausa ce, mu a daina wannan. Masu irin harkar lugawiyat zaka ji suna ta faɗin wannan kalmomi waɗanda suke zahiruha alkufur. To lalle a kiyaye su, me a kiyaye. Kar ka zo ka ce a'a ai ni ba haka nake nufi ba, ba haka nake nufi ba. Wannan magana ce da bai kamata musulmi a ce ai ba shi da girmamawa ga Allah ɗin har sai ya faɗi cewa yana tsafi. Ba daidai ba ne. Akwai kalmomi irin wannan da yawa na karin maganar Bahaushe waɗanda gaskiya ba su da kyau. Ba su da kyau. Duk da za ga professors na Hausa wasu suna faɗa cewa wannan abin da ake nufi kaza, kuma Bahaushe yana shi ma wannan ɗin ayan san ma'anar. Me ma'anar? Cewa ai duk manufan mu ɗaya ce. To yanzu in faɗi cewa duk manufan mu ɗaya ce bai fi sauƙi ba da in zo in ce dodo ɗaya ake wa tsafi. Harkar dodo fa harka ce ta bautar abin da ba Allah ba. Harkar dodo kafirci ce. An gane? Harka ce ta maguzawa da warjawa waɗanda ba su san la ilaha illallah ba. Tunda da al'ummar ai duk da haka ake, duk warjancin ake yi da maguzancin. Hausawa dai asalinsu kenan. Da musuluncin ya zo, tunda an ce la ilaha illallah, to shi kenan sai a bar harkar maguzanci. Shi yasa yake zama wajibi akan musulmi mai zuwa masallaci mai sallah ya bar harkar wasan dodo. Yawwa, ya bar harkar wasan dodo ko kallo.
Ko kallo, ya za mutum ya tafi kallon abin da yake shirka ne? Wani fa ya musulunta ya daina wannan abun, wai an gada. Ashe masu Lata da Uzza sai su ɗauko Lata da Uzza sai su aje su ce su ma sun gada. Kun fahimci wannan zancen? Yana da hatsari da Allah a yi wannan abun a nesanta shi daga al'ummar musulmi. Na san an sha fama da irin wannan maganganu haka kawai, wasu ma musulmi ne masu sallah da gangan zai je ɗauko wannan harkar a ce wai ai su wasa suke yi, wai al'adar wannan area tamu ce.
Su suke wani sa'in masu suke ƙara tunzuro.
Eh, su suke tunzurowa.
Ba ai ƙarfin da ma musulman ne ba, tunda su ne masu kuɗin da suke kashe.
Da suke kashe musu. Wallahi bai halatta ba. Ya kamata a gaya wa masu wannan irin harkar da shugabanni da masu kuɗin da suke taimakawa wannan harkar, haramun ne shiga cikin wannan abu. In kai ka shiga wannan da kai sakaci da wannan abun, za ka yi hasarar musuluncinka. Ne ba magana ce ta izgilanci, kai ba malami ba ne, kuntume man jahili ne kai. In kana da ilimi to ka zo a tattauna da kai, amma ba haka kawai ka ce sai ka yi wannan, ba hujja ba ce. Ganganci ne da kuma rashin kunya ga addini. Yawwa, wajibi ne a bar wannan harkar ta dodo a wannan garin da kuma duk eriyoyin nan. Haramun ne mutum ya je ko kallon wannan abu, saboda harka ce ta shirka. Allah ya tsare mu. Barakallahu fikum. Amin.